Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gawan Jini, kashi na 34. Wani irin rintsa ido amma ta yi maganar ta da ke ta Allah kawai take ambata, tana jiya jiya ta shige gaba tana cewa a jiya a gani idan na jiwa ba ta ɗakin Abrar. Su huɗu suka nufi ɓangaren, sai dai suna kusantar ɓangaren gaban amma na faɗuwa daidai da takun sawun takalminta. A buɗe suka tara, hakan yasa suka shige dukkanin suka nufi ɗakin. Sai dai kan su ƙara samun mata jatin tare da jiyowa. Kujera na anan. Ta faɗa hakan ne saboda sanin halin Abrar na rashin son kowane jaki yana shigo mishi. Bari a cikin ɗakin baccin shi, a ganin shi ƙarshen cin mutunci ne tunda shi kaɗai yake rayuwa. Da sallama da tura ƙofar ɗakin, sai dai da wani irin rawar murya da na jiki ta ƙarasa saboda idanuwanta da suka sauka saman makeken gadonsa. So take ta haɗo ƙarfin gwiwar ta ganin sa duke bakin gadon ya ƙura fuskar Najuwa da take iya gani tar idanuwa, sai dai ta kasa gaskata hakan. Ba ta san yadda aka yi ta ƙarasa cikin gadon ba. Ta taɓa Najuwa, tabbas ba mafarki ba ne, ta tabbatar ba mafarki ba ne, a zahiri ne. Wani irin hajijiya ce ta kwashi ta da ƙyar ta ɗan daidaita tana duban Abrar. Ta ce, "Me kai mata?" Cike da fatan jin ba gaskiya ba ne, hasashe ne kawai irin nata. Kanshi ya dogara yana limshe ido, sai hawaye ya samu damar ziraruwa da ƙwari idanuwansa zuwa saman kuncinsa, abinda ya ba ta tabbacin ba hasashe ba ne, kenan gaskiya ne. Da sauri ta juya ga Najuwa ta fara girgiza ta tana kiran sunanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muhammad, fyaɗe kai mata? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Muhammad, ina addinin ka, ina tsoron Allahnka? Ashe kai din zaka iya zalunci irin wannan? Amma please, ya katse ta. Kalmar fyaɗe kai mata na amsa kowa cikin kunnuwansa. Sai dai ita ce marin da ta ɗauke shi da shi a lokaci ɗaya tana fashewa da matsanancin kuka. Tana zubewa bakin gadon yana shi karasawa. A hankali ya zame tare da ɗora kanshi kan kafafuwanta ya fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya cikin tsadaddiyar muryarsa. Ba saboda marin ba, saboda rasa madafa da abin yi ne, saboda kukan da mahaifiyar shi ke yi ne, saboda jigata da kuma halin tsanani da ya saka mace mafi soyuwa a gare shi bayan mahaifiyar shi ciki ne. Ji yake kamar ya sa bindiga ya harbe kanshi ko zai huta. Ta ina zai fara? Ta ya zai wanke kanshi wurin na zuwa? Ta ya zai fahimtar da ita ba a hayyacin shi ya aikata mata abin da ya aikata ba? Ta ya mahaifiyar shi za ta fahimce shi? Kar ta zubar mishi da hawayen da zai iya zamantowa masifa ga rayuwar shi. Hawaye yake zariya daga cikin idanuwanta zuwa kunnenta, wani irin tsanan shi ke taso mata daga jini da jijiyoyinta. Ba ta ji za ta iya sake kallon shi ko da na sakanni. Mutumin da ta sallamar da shi shine macecinta, shine mutum na ƙarshe da ta kawo zai mata haka a rayuwa. Me ke mishi? Sun ji masu uku cikin wannan gigitaccen yanayi, sai dai amma kukan da Abrar ɗin yake yi ya fara saka mata da jiki. Za ta iya rantsuwa tunda ta yaye shi ya fara wayo ba ta sake ganin kukan shi ba sai rana irin ta yau. Wata irin kaddara ce ke ɗawainiya da yaron ta, garin ya hakan ta kasance? Limshe ido ce hawayenta ya gangaro a zuciyarta tana neman mishi yafiyar Allah. Sai dai a yanzu zuwa nan gaba dole ta nuna mishi matsanancin fushi na abin da ya aikata. Baiwa Allah ture kan jiki daga kan kafafuwanta tana miƙewa tsaye, ta ƙara tare da Najuwa, ta ɗago ta yadda ta kamar gawa ki ya sake tsorata, amma duka jikinta a sake duk da tana numfashi kuma tana jin su. Amma ya kira sunanta cikin hargitsatsiyar muryarsa. Kallon shi ke tana neman mafita wurin Allah. Duk abin da zan faɗa yanzu ba zai wanke ni daga wannan laifi ba. Sannan ban damu ba saboda babu wanda ke bi na bashin rantsuwa ko bayani bayan ki. Abu da kuma Najuwa, sai dai ita. Ya magana yana mai kallon Najuwa da take galabaice. Cikin sanyi ya ce, don Allah don manzansa, amma ki taya ni rufa mata asiri. Ki taimake ni, amma kar duniya ta san halin da take ciki. Saboda wanda za ta fuskanta gaba sai ya fi wannan wurin mutanen da ba su san menene kaddara ba, menene kuma ganganci. Ƙwarai maganar shi na kan tsari, sai dai ya za su yi? Tunajiya da Najira suna falo. Halima da Najira suna falo, ta faɗa da muryar da ke nuna tsantsan haushin shi da take ji. Lumshe idanuwansa ya sake yi, yanayin shi na mishi zafi fiye da kima. Da ƙyar ya mata bayanin abin da yake so.
A yi sai dai ina za a kai ta? Ta ce gidan Mariya. Tana kaiwa ne ya ba su baya, ta sirrita na zuwa kanta ja da baya, tana mai da na zuwan kwanci. Miƙewa ya tare da ɗaukan wayar shi, hannun shi na rawa-rawa saboda har lokacin a tsananin firgita yake, sannan wani wahalallen zazzaɓi da ke shirin ƙasar kuzarin da ya ɗan saura mishi a jiki. Wayaye na mintuna sai ya kalli gadon ya ajiye wayar yana nufanta a hankali. Ta hannu da niyyar taɓa ta sai ta matsa da sauri duk da ba ta da kuzari, kuma ba wai ta matsa ɗin ba ne, a tsantsar kyamata da ya taɓa ta. Rufe idanuwan sai a hankali ya furta ya haƙuri. Sai ya saɓe ta ya nufi wata ƙofa da ita. Hannun shi ya saka sai ta fito da wani abu mai yanayi da scanner, ya kura scanner ido yayin da ita kuma ta karance shi ta ƙwayar idon shi. Shigewa ya wata siriri hanya ta kai shi jikin wata ƙofa ya buɗe. Sai ga su ta can bayan gidan nan ma buɗe wata ƙaramar ƙofa ya sai ga su a waje. Cikin wata bakan mota da take fake sanya ta. Zan turo maka adres, abin da ya faɗa kenan ya juya ya koma. Sojan da ke zaune mazaunin direba ya amsa da yassa. Dawowa ya ɗakin sai ya samu amma ta tattare wasu abubuwan, shi kuma sai kawai ya hau gadon ya kwanta. Har ga Allah duk wannan abin yana yi ne ba don kanshi ba. Don ya san duk duniya bai ga wanda ya isa ya tare shi da maganar da ba shi ya so ba. Yana yi ne saboda ita tana da rauni, baya so ta wulaƙanta sanadiyar shi. Baya fata ta zozarta bayan halin da suka tsinci kawunansa a ciki. Fita amma ce tana daidaita kanta. Kun ga na jima ko Lami da bashi da lafiya ne na tsaya bashi taimakon gaggawa. Na jiwa kuma bata nan, ya ce bai maganta batun safe. Wani irin kallon rashin yarda suke mata. Hadiza kuwa ita da damuwarta, to ina na jiwon ta shiga? Sun jiwa za su tafi amma ta ce a Hajiya, tun da har kin iso nan ai ya kamata ki ƙarasa ciki ku gaishe shi da jiki ko. Wani kallo ta watsa mata kan ta wuce da sauri, na jiya na binta a baya. Cikin ɗimbin mamaki saboda ga leman nan kuma tabbas an siya ya to waye sha. Ciki suka shiga suna zazzara ido. Shi kuwa abin da ya dame shi ya dame shi, ko ido bai buɗe ya kalle su ba. Har suka gama zazzara idanuwan suka fice. Daga nan jiran har Hajiya ya sun kasa ɓoye bakin cikin su na rashin tafiyar plan ɗin su daidai. Yau suka bar sashin don son tattaunawa a tsakaninsu. Hadiza, ki shiga cikin gida, bari zan ƙarasa bashi abin da zai buƙata, zan biyo ki. Ta bawa Hadiza umarni. Ita kanta tana mamakin ƙarfin halin da ya shige ta, a tunaninta zuwa yanzu tana gadon asibiti. Sai dai ba tantama Allah da take ambata shi ya riƙe ta. Bayan fita Hadiza ce ta ɗauki wayarta ta kira Anti Mariya. Anti Mariya, ina cikin matsala, ki taimake ni, ki taimaki baiwa Allah da za a kawo miki, dan Allah kar kowa ya san zuwan ta gidanki. Inda hali ki bata duk wani taimakon da ya dace, zan zo an jima insha Allah zuwa bayan isha. Diyan da Anti Mariya ta so gane me amma ke nufi da kalamanta ta kasa. Sai da aka kira ta ta fita ta gana zuwa. Ba irin tunanin da bata yi ba, babu irin ruɗanin da bata shiga ba, sai dai hakan bai hana ta aiwatar da abin da addatta ta nema ba. A can ɓangaren amma bata sake koma ɗakin ba, ta fice ita ma. Sallan magarba kawai ce ta roki Allah ya sassauta zuciyar na zuwa. Dan ta riga ta yanke hukunci akan abin da ya faru. Tana fata kuma abu ya amsa hannu biyu. Allah mai jin kan bayan sa sai ya taurara mata zuciya akan lamarin. Ba za ka ce saboda ba ‘yarta ba ce na zuwa ba ta damu ba, ƙwarai ta damu da iya damuwa. Sai dai ta sani hawayenta ga Abrar masifa ne, kuma kuka baya maganin komai. Abin da ya faru ya riga ya faru, hakan ba zai taɓa canjawa ba. Mafita shine abin da za a nema yanzu, ko alamun Asma ta kuwa bata ji ba saboda yadda take ta'adda. Allah kuma ya bata tafiyar zuciya. Tabbas amma jarumar uwa ce. Jerin taimakon da ya kamata ta samu daga Anti Mariya ta same, sai dai tunda ta fara gane kanta, kukan kuma sai ya fi tsananta. Anti Mariya ta yi rarrashiya ta gaji ta ƙyale ta. Kuka ne da take yin shi daga cikin zuciyarta a duniya bayan ibtila'in da ya sauka kan yar uwarta. Babu abin da ya mata zafi irin wannan, ko mutuwar mahaifiyarsu, saboda ta san kowa dole ne ya mutu idan lokacin shi yayi. Babu mai jiran wani, to wannan fa. Ai gwara mutuwa da wannan tashin hankalin da za ta fuskanta. Idan kuma mahaifinta ya samu labari mutuwa kawai zai yi. Abrar ya yi mugun karya yadda da ta mishi.
Yanzu babu wanda za ta sake yarda da shi a duniya tunda har Abrar ya iya cin amanar yardarta. Bai iya jin magiya da roƙon da take mai ba. Bai saurari kukanta ba, ya zubar mata da kima da martabarta a cikin gidansu. Abin tashin hankalin ji ta yi ta tsani komai na ciki har da gidansu. Ba don karce butulci ba sai ta ce duka zira shi. Ba ta fata ta sake gani, sai dai ina za ta je? ‘Yan uwa da mahaifinta suna hannunsu. Tabbas da ranar yau mahaifinta na nan Najeriya sai dai ta bar mishi rayuwarsu. Bari na har abada. Me yasa gadarar ta zuwa haka? Daga ya taimake ta shikenan, ashe ba dan Allah ya ba. In aka ce kuka ɓata baki ne a abin da na ji wata a wannan rana, saboda ciwon ya haɗa mata da yawa a zuciyarta, kuma ya fi ko ina ciwo. Da ciwo da ciwo ka san mutum bai so ka ba kuma ya saka maka da sharri. A cikin uwar ɗakin Anti Mariyan take kwance saboda wani irin sanyi da zazzaɓi da ke ratsa ta. Anti Mariyan ta saka mata wasu kaya masu taushi baƙaƙe da hula ta sanyi a kanta, ta ja mata bargo. Tana nan kwance kukan ya fara lafa, sai hawaye ta ji shigowar amma. Mariya, hankali na bai taɓa tashi irin na yau ba Mariya. Sai kawai ta fashe da kuka da yake cinta. Rungume ta Mariya ta yi. Nan kuwa ta kuka sosai kafin ta ci gaba da magana. Baiwa Allah na Abrar ya ɗauki hakinta, ban san me ya faru ba, ban san garin ya ba. Ban san me ya ɗebe shi ya hau kanshi ba. Amma ya cuce ta cuta mafi muni. Bayan ta gama sallamar mishi yarda da amincinta, ina hakkinta zai bar mu? Yau burin Salima da Hajiya Babba ya cika. Taɓewa ta tabbata a kanmu. Rufe Anti Mariya ta rufe mata baki da tafin hannunta, duk da ita ma ta girgiza ba ƙaramin girgizuwa ba. Sai dai kalaman Alma ya fita a tsari. Dakewa ta yi tana yin a'uziya tare da inna lillahi. A da kada ki bari zuciya ta ɗebe ki faɗi mummunar kalma a kan shi. Kin manta ɗan adam ajizi ne? Ba a shaidar ɗan yau, sai dai wallahi zan iya ba da shaida akan Abrar. Dan darajar Allah kar ki juya mishi baya irin wannan lokaci. Ki kasa sauraron shi, hakan zai fi mishi ciwo fiye da halin da ya tsinci kanshi. Kin san tsakaninku? Katse ta amma ta ce, Mariya, ba zan saurare shi ba kamar yadda da iya jin tausayi da koken na zuwa ba. Dan ban haife ta ba, ba shi yake nufin zan iya tsayawa tsayin da in karɓa mata hakkinta wurin Muhammad ba. Ya karya yarda ta Mariya, ko ganin shi ba na sanyi a yanzu. Najuwa da ke kwance hawayen ya daina gudu, sai idanuwanta da fuskarta da suka yi mugun kumburi. Ko gani da kyau ba ta iya yi, tana jejin su, kuma ba za ta ce ga yanayin ta kan abin da amma ke cewa ba. Ita dai ta san ta tsani Abrar kuma ta tsani maganar shi, ko sunan shi ba ta san ji. Bayan ta da kafafuwanta ke wani irin ciwo kamar za su balle, zazzaɓin kuma yana ƙaruwa. Yanzu a da waye da waye san da wannan abin a cikin gidanku? Cewar Anti Mariya. Amma da za ka iya cewa har ta fada cikin lokaci kankani saboda abin ya zo mata ba zata. Ya bige ta sosai, ta ce daga ni sai mahaifinsa sai Allah. Ta magana tana ƙara ta share fuskarta da tishu da Anti Mariya ta ɗauko mata. Anti Mariya ta ce, wata shawara kuka yanke, me abin yi? Mariya, sai kin tambayi abin yi, abin yi shine dole ne Abrar ya auri Najuwa ko yana so ko baya so. Na yi da na sani kin tursasa shi da ya aure tun bayan rasuwar Makarrama, da duk wannan abin bai faru ba. Wani irin suka magana ta yawa Najuwa take ta fara girgiza kai. Magana take sanyi sai dai muryarta ba ta fita. Yunƙurowar da ta yi sa duk suka ankara, amma ta je ta ɗago ta jikinta, sannu suke jera mata saboda ganin yanayinta. A'a amma dan Allah, ta faɗa cikin hawaye sosai. Amma ta ce, auren Abrar ɗin ne ba kya so? Kai ta ta gyaɗawa tana sake sakin kuka. Anti Mariya za ta yi magana amma ta katse ta. In ba kya so babu wanda zai miki dole, kin ji? Yanzu ki kwantar da hankalin ki samu ki warke, ba na so ko Hadiza ta san da wannan zance, kin ji? Kai ta gyaɗa, sun jima suna kwantar mata da hankali duk da Anti Mariya ta ba ta pain relief da shi, sai dai bacci bai ziyarci idanuwanta ba, kuma ba ta tunanin zai ziyarce ta. Fita amma da Anti Mariya suka yi. Wata san me suka tattauna ba, can Anti Mariya ta da lokacin gabaki ɗaya jikinta ya rikice. Baya da kafafuwanta kamar ana sassakawa. Sai sumbatu take kala-kala duk da tafi kiran wayo Allah na. Cikin gaggawa Anti Mariya ta kira kishiyarta suka fita da ita sai asibiti. Bata kai ta asibitin su Khalid ba, ta kai ta wani private inda ƙawarta ke aiki.
Sai da suka keɓe ta faɗa mata taimakon da suke buƙata. Likita ta tambaye ta ko amarya ce, kai kawai ta gyaɗa mata. Sai da aka fara mata ɗinki kan aka kawo kan aka da kan ciwon ta na sikila, lokacin ta gama fita hayyacinta. Misalta bakar wahalar da na ji wata sha nan daren ba zai yi ba. Anti Mariya sai ya ce mata kuka ta kira amma ma da ta kasa nutsuwa, sai kuma hankalinta ya sake tashi. Daga ita har Abu a kan sallaya suka kwana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.